Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo za ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je ka yi select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya burge ka kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri namu na kusan wa'izanku da muƙaddamanku na Ashabul Kahfi war Raqim, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Insha Allahu ga mu a garin Katsina, cikin wani gari mai suna Randawa, cikin Mani Local Government, Katsina State. Insha Allahu za mu tattauna, za mu shira da ɗaya daga cikin wa'izai muƙaddamai na Ashabul Kahfi war Raqim, kuma limamin Juma'a, kuma mai wa'azi da da'awa, mai ƙara yaɗa wannan tafiya a wannan gari na Katsina State, Malam Mustapha Randawa. Insha Allah yanzu za mu tattauna da shi don mu ji irin cigaban da suke da shi na wannan tafiya ta Ashabul Kahfi war Raqim daga Jabbariya TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, ayi sauraro lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawwa, to yanzu muna son mu ji sunan malamin.
To, da farko dai ni sunana Liman Mustapha Randawa, ma'ana ni ne limamin masallacin Juma'a na Randawa.
Na'am, Randawa cikin wani gari kenan?
Randawa, Mani Local Government, kuma Katsina State.
Na'am. Duba da ban sani ba wa'izi ne kai ko muƙaddami na Ashabul Kahfi ko kuma gabaki ɗaya. Muna son mu ji matsayinka a cikin Ashabul Kahfi wa Raqim.
Eh, gaskiya kam. To, da farko dai ni muƙaddami ne. Kuma bayan haka nan ni wa'izi ne. Eh, ina da certificate ma zan ce musamman na muƙaddamanci. Kuma bayan haka nan kuma Amirul Wa'izina shine wanda ya sanya aka naɗa ni kuma a wa'izi a wannan tafiya ta Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqimi, ƙwarai ma kuwa.
Na'am. To, game da yanayin ci gaba na wannan unguwa taku, ko in ce wannan gari naku, ma'ana wajen makarantu, shin kuna da makaranta ne ko makarantu wanda suke na Ashabul Kahfi?
Eh, gaskiya kam.
Na'am.
Muna da islamiyu wanda duk da islamiyun in ban da tamu ta nan, to ba duka islamiyya ke da sunan Ashabul Kahfi ba. Amma dai mu abin da muka ɗauka, daga inda muka ga jagoranta Ashabul Kahfi yake, to sai mu ce wannan makaranta ma ta Ashabul Kahfi ce. Dan saboda shi wanda yake jagorantar makaranta yana Ashabul Kahfi, ai kaga ɗalibansa ma kaga ciki suke. To illa iyaka da yawa makarantu sai mu ce ga sunan makaranta amma ƙarƙashin kuma Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqimi. Muna da makarantu da yawa, tunda a zamantakewar mu nan muna tare da limamai, muna tare da malaman islamiyu masu ɗimbin yawa wanda duk tahiyar mu ɗaya, ƙwarai ma kuwa. Ba shakka.
To Misali in aka tattara ɗalibanku na wannan makarantu, kana ganin za su kai kamar kimanin mutum nawa?
To, mu dai a taƙaice, musamman mu nan yanzu makarantar mu sunanta Madrasatu Tartilil Qur'an wa Tarbiyatul Atfal, amma ta haka ƙarƙashin Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqimi. Ita kaɗai muna da islamiyya tamu ta nan cikin gari, Sabon Layi Randawa, wanda aƙalla in za ɗaliban za su zo za a ƙididdige misalin ɗalibi 1000. Kana akwai wani gari wanda ita ma ƙarƙashin mu take, nan muke tura malamai suke zuwa, wanda su ma aƙalla za a iya samun ɗalibin da ya kai 400 zuwa 500. Wannan tamu kenan. Banda kuma sauran wanda muke tare da su, wanda su kuma kowanne suna da islamiyyarsu, za ka iya samun ɗalibi 200, za ka iya samun ɗalibi 150. Aƙalla inda za a ƙididdige za mu iya samun ɗaliban da suka kai 3000 wanda duk ƙarƙashin wannan tafiya suke ta Mujamma'u Ashabul Kahfi war Raqimi. Ƙwarai ma kuwa.
Na'am. To ɓangaren masallatai fa, shin akwai salawatul kamsu ne ko kuma masallacin Juma'a da ake da shi na Ashabul Kahfi a nan?
To, farko dai ni A matsayina na limamin masallacin Juma'a nan Taranɗawa, ni dai Mujammu Ashabul Kahfi nake. Illa iyaka duk da masallacin wataƙila ba ambace shi ba, to amma daga inda aka ce ga jagoran ga inda yake, to ai kaga masallaci ya zama nan kenan. Bayan haka nan muna da limamai wanda suke zuwa, limamin masallatan Juma'a wanda nan suke zuwa karatu. Duk da masallatan su ma ba ambace su haka ba, amma nan suke karatu wajena. Aƙalla za a samu limami a wannan Bujawa Gewayau, Duwan Makau, limamin masallacin Juma'a wanda suke zuwa karatu wajena, aƙalla ba za a rasa bakwai ba zuwa 10 wanda suke karatu nan wajena, ƙwarai ma kuwa. Kuma duk tahiyyar mu ɗaya. Kuma duk lokacin da aka ce wani abu zai kama na malam, so suke yi masa magana aje da su. Ƙwarai ma kuwa, ba shakka.
Na'am, to game da ƙalubale, tunda aka yi wannan abun na waƙiya Sheikh Abdul Jabbar da aka yi masa wannan sharri da wannan ƙazafi, to a nan garin wani irin ƙalubale kuka fuskanta zuwa yanzu?
Kai, gaskiya mun haɗu da ƙalubale. Mun haɗu da ƙalubale. Illa iyaka dai cikin luɗufi na Ubangiji an samu yayya. Amma tabbas ƙalubale irin yadda aka yaɓa ma Amirul Wa'izina wannan muguwar magana wadda ake cewa abin ya fito daga bakin shi, irin wannan salon ni ma shi aka ɗaukan mana, ni ma aka ce ni ma zagin annabi nake. Wanda daga ƙarshe aka yi ta yawo da ni har Katsina an je da ni. Amma da Allah ya tashi bayyana gaskiya, gaskiya ta bayyana, mutanenmu gabansu aka yi wannan huɗuba ko lokacin da na yi huɗuba, don saboda abin da ya kawo ma tun lokacin da ake cewa za a yi muƙabala da malam. Tun wannan lokacin na ce to ni a lokacin na ma bana social media. Sai na ce ma to su waɗanda suke social media su riƙa bibiya rana kaza za a yi muƙabala. To wannan ashe akwai waɗanda su abun bai musu daɗi ba. Shikenan kawai sai aka buga ma mai garinmu cewa aka ce ai gani nan ina farko dai sai aka ce ina magana Malam Abdul Jabbar, kuma gwamnati ta hana a yi magana shi ma saboda yana zagin annabi. Kai daga ƙarshe ma dai da sati ya zagayo na je na ƙara haska mu mutane, kunji kunji fa irin abin da ake, ni ko nan ban mai gari bani da ita. A wannan bayani kuma sai ya ƙara harzuka, sai aka buga mai gari, daga ƙarshe ma sai aka ce ai ni ma zagin annabin nake.
Subhanallah.
To ni a rayuwata ban taɓa haɗuwa da wani ƙalubale irin wannan ba. Don saboda ban taɓa samun wani abin da ya tada min hankali irin wannan abu. Musamman ma he da muka je can magana ta ɓilla aka ce ga
Allah la ilaha.